Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Kar dai a manta da danna wannan channel tamu Maman Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muna daidaita sahu ni da Munnu. Ta ce ke wallahi yau sai mun je gidan Young Miloniya mun ɗauko Baby Aisha, ta kwana 2 a hannunmu. Tunda kin ce ai mahaifin nata baya nan ko? Na ce baya nan, ya yi tafiya. Lalle Munnu ke ‘'yar rigima ce, ni kan babu ruwana wallahi. Munnu ta ce ki sa wasa ki gani. Mai adaidaita mu je Jan Bulo. Ai kuwa mai adaidaita ya karya kwana. Sai dai in ke ki shiga, ni kan ba zan shiga ba. Ta ce wallahi sai mun shiga, sai mun shiga tare. Dariya na sa na ce za ki yi kafara kuwa. Muna isa Munnu ta biya shi kuɗinsa, muka tsaya bakin gate ɗin. Suka buɗe bakin gate ɗin. Jan hannuna take wai dole sai na shiga, ganin kar abin ya zama da zargi ya sa na bi bayanta, gabana na faɗuwa. Ni yanzu sam bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da guy ɗin nan. Tunda ya ce in ƙyale masa ‘yarsa, to sai in ƙyale ta domin a zauna lafiya. Granny da Iyami na zaune a falo suna kallon shirin Daɗin Kowa a tashar Arewa 24. Muka yi sallama, Granny ta amsa tana faɗin lale maraba da manyan baƙi. Lalle yau Baby Aisha na da baƙi, domin dai na san domin ita kuka zo gidan nan. Murmushi ne na zauna cikin kujera, a nutse muka gaisa sosai. Ta ce, shikenan saboda babu Aisha sai ku yanke zumunci da mu har umman ta kuma, ai wallahi bata kyauta ba. Haƙuri na dinga bata ina faɗin bana samun lokacin zuwa ne saboda makaranta. Granny ta ce yau watan baby 4 a duniya, a ce kuna a matsayin iyayenta babu wanda ya zo duba ta, ai gaskiya na ji haushin wannan abun. Mu dai haƙuri muke bata, sannan muka gaisa da Iyami da ke kallo tana dariya diraman mu da Granny. Ta ce Iyami kawo musu abinci. Duk da ina jin yunwa sai da na ce Granny a ƙoshe muke wallahi. Harara ta ce ta ce wato kina nan da halinki na cutar kai ko? Dubi bakinku a bushe ki ce min a ƙoshe kuke? Ai na san daga makaranta kuka dawo. Shiru ne kawai domin na san dukkan abin da zan faɗa Granny ba yarda za ta yi ba. Munnu ta ce ina Baby Aishan ne? Domin mun zo a bamu aranta. Granny ta ce yanzu kuwa ta yi bacci wallahi, ai kun fi ƙarfin a baku aranta. Idan ma kyauta kuka ce a baku, ai za a iya baku ita kyauta. Munnu ta ce Granny da gaske nake wallahi, za mu je da ita ta kwana 2 sai mu dawo da ita. Granny ta ce ni ma ai da gaske nake. Iyami ce ta shigo da ƙaton tire cike da nau'ikan abinci da ta ajiye kan dogon tebur ɗin da yake gabanmu. Granny ta ce Iyami maza haɗa kayan baby, iyayenta za su je da ita su kwana 2. Iyami ta ce to Hajiya, amma fa za mu sha kewa da yawa. Granny ta ce za mu huta da rigima dai, kin ga za mu yi bacci har da munshari musamman ke. Dariya muka yi har da Iyami ta nufi wani ɗaki da sauri tana faɗin Baby Aisha rigima kenan. Sosai muka saki jiki muka ci abinci muka ƙoshi muna hira da Granny cikin barkwanci. Ni kan Allah Allah nake a fito da Baby Aisha na ganta. Ai kuwa sai ga Iyami ta fito da ita a kafaɗarta ɗaya, hannun nata kuma da ƙaramin akwatin. Ni da Munnu rige-rigen karɓar ta muka yi, Allah ya bani sa'a ina karɓar ta na manna mata kiss a kumatu. Ina dariya ganin yadda take motsa bakinta tana tsotsar hannunta. Da alama yunwa take ji. Granny ta ce a'a, wai meye amfanin abin da kuke yi ne? Ku yi ta tsotsar kumatun yarinya, shi ma fa haka wancan sakaran yake yi mata. Har bakinta ma tsotsa yake. Ni da Munnu muka yi dariya, na ce ni kan sumbatar kumatunta kawai ne Granny. Gaskiya Iyami ta iya raino, na ji daɗin ganin Baby Aisha. Tana dariya ta ce yanzu za ta nuna muku halin nata na ƙiuya. Iyami kaɗai ta sani saboda ita take ba ta abinci. Ni kaina wani lokaci in ta ga dama ƙin yarda take yi da ni. Ai kuwa sai ta fara taɓa baki tana so ta sa kuka. Rungume ta na ina rarrashin ta, Granny ko sai dariya take mana. Iyami ta shigo da fidarta da sauri ta sanya mata a baki ta kama tana tsotsa sosai. Dan kanta ta cire bakinta sannan ta fara ɗaga hannu wai za ta je gurin Iyami. Munnu ta ce ai kuwa baki isa ba dan kin bar hannunta. Da sauri ta karɓe ta. Ta sa tawul ɗinta ta goya ta a bayanta. Miƙewa ne da sauri Iyami ta miƙo min duk abin da za mu buƙata. Granny za mu tafi. Ta ce to ku gaida mun umman taku da kyau, ku ce ta kyauta.
Na ce insha Allahu kuwa. Har waje Iyami ta rako mu tana ɗaga baby hannu, ita kuma sai dariya take ɓangala mata. Ganin rana ta ƙwalle ya ce da ma za mu ga su Rambo da sun kai mu gida. Wata zuciyar ta ce min lalle Asma'u kina da samun shiga. Ni kaina dariya ne wa kaina. A daidaita sahu muka shiga, na ce Munnu mu je gida. Yau Umma ta ga baby, in ya so sai ki tafi da ita ko? Munnu ta ce shi kenan mu je. Wasa nake wa baby daga bayan Munnu, ita kuma sai ɓangale mun baki take. Na ce la Munnu, kin ga har ta soma haƙori. Munnu ta ce da gaske? Na ce sako ta ki gani. Ai kuwa ta fara ƙoƙarin sako ta tana dubawa. Kuka ta fara yi da alama ta fi son goyon. Na ce Munnu mai da ita bayan. Baki ji yanda nake jin zafin kukanta cikin raina ba. Ƙoƙarin mai da ita take na ji kira ya shigo wayata. Hankalina na can gurin rarrashinta, ban duba waye ke kiran ba, na ɗaga wayar haɗe da sallama. Kukan sweetheart ɗin shi ne yi masa sallama, ran ya yi mishi sallama. Ran shi ya ƙara ɓaci, a fusace ya ce wai ke wace irin mayya ce ne? Me ya alaƙar ki da baby da zaki je har gida ki ɗauke ta? Ok, na ji kamar alamun kuna cikin abin hawa ne. Ana mun gwajab-gwajab da yarinya tana kuka na rashin sabo. Maza ki mai da ita inda kika ɗauko ta tun wuri. Hannuna ne yake rawa, bakina na motsi, na rasa abin da zan ce masa. Munnu da ke kusa da ni duk ta ji abin da yake cewa, hannu ta miƙa min wai in ba ta wayar. Domin in fidda kaina a gurin shi na saurin ba ta wayar, ta karɓa a natse ta ce, "Yallaɓai barka da rana." Jin muryar da ya ba ta Asma'u ba ya amsa da barka dai, wace ce ke? Munnu ta tsorata jin muryarsa a kausashe ta ce Munnubiya ce. Dama babanmu ne ya ce mu zo in ɗaukar masa baby Aisha, yana so ya ganta. Sam bai gane abin da take nufi ba domin shi har ga Allah ya mance da kawun Mimi, wato baban su Munnu. Ya ce ke ba na son shashanci da Allah ku maida min yarinya. Wato wayar ta baki domin ku shirya ƙarya, ni sa'an ku ne? Cikin tsawa ya faɗi maganar. Nan Munnu ta ƙara duburbucewa ta ce da gaske nake yi, ka yi haƙuri. Wallahi an turo ni daga gidan Profesa Muktar Gyaran ne. Ni ‘yar shi ce. Sai da ta faɗi sunan Profesa Muktar sannan ya tuna da mutumin. Kashe wayar ya ba tare da ya ce komai ba. Munnu ta kalle ni tana dafe ƙirji ta ce bala'i. Wannan guy ɗin an yi masifaffe. Irinsu ne suke rigima da matayensu a kan ‘ya'ya, gaskiya yana da son ‘ya'ya tab. Girgiza kaina ne ina tunanin abin da zan yi na huce takaicin abin da ya muni. Wai ni yake kira da mayya. Lalle duniya. Ji ne wasu hawaye na ƙoƙarin zubo min cikin zuciyata, na ce za ka ci gaba da kirana da wannan sunan in dai akan baby ne. Na fi maye maita ma. Umma ta ji daɗin ganin baby sosai, ta karɓe ta ta rungume ta sosai a jikinta tana kallon Munnu. Ta ce ki bar min ita ta kwana a gurina, gobe sai ki zo ki ɗauke ta ki kai ta can gidan naku. Munnu ta ce to shi kenan. Haka ta mana sallama cike da jin kunyar Umma. Amjad kuwa bayan fitar sa Asma'u ne ya kira wayar Granny domin ya ji gwalangwalantin bebin shi. Dama baya minti 20 bai kira waya ba. Kawai Granny ta ce masa wai su Asma'u sun zo sun tafi da ita. A lokacin ji yayi kamar ya ba abin da yake yi ya dira Najeriya. Har Granny ma sai da ta fuskanci ɓacin ransa. Dama ta saba in dai akan baby ne rufe ido yake yi kamar bai san mutum ba. Shi yasa Iyami take taka tsantsan da shi. Kashe wayarta ta yi ta ƙyale shi, shine fa ya kira Asma'u a waya. Ya sauke mata rashin mutunci. Ya riga ya saba da baby, kullum kafin ya bacci sai sun yi hira. Sam bai ji daɗin wannan abu ba, dan dai kawai yana ganin mutuncin mutumin ne. Kwata-kwata na mance da rashin mutuncin da guy ɗin nan ya min hidima. Dan har gidan Anty Hauwa ma sai da muka je da ita. Wai ita ma tana ce lalle sai in bar mata baby ta kwana a gunta. Ni kuwa na ce ba zan iya ba, ko sallama ban mata ba na fitowa ta daga gidan. Misalin 10 na dare na gama lallaɓa ta ta yi bacci, na buɗe data muna hira da Mujahid. Kira ya shigo wayata, ina dubawa na ga lambar ƙasar waje ne. Sai na yi mamakin waye zai kira ni da wannan lambar. Cikin sanyin murya ne sallama. Nashi ɓangaren ya ji wani irin faɗuwar gaba jin muryarta. Da alamun bacci ta kashe masa jiki. Gyaran murya yana ƙoƙarin daidaita natsuwar shi ya ce ki duba ne miki magana ta WhatsApp, ki bani amsa yanzu. Ɗub ya kashe wayar. Miƙewa ne zaune da sauri ina ƙara duba namba. Tabbas shi ne, domin namba irin ta ɗazu ce da ya kira ni lokacin muna a daidaita sahu. Message na fara duba, ai kuwa na gani, ni ban ma san sanda ya shigo ba. Girgiza kaina ne kawai na buɗe ina fara dubawa. Ki turo min lambar wannan ƙawar taki.
Ina son mu yi hira da sweetheart. Abin da ya rubuta kenan na karanta ya kai sau 10 da gayya na kashe data ta ganin yana online. Na san ni yake jira. Cikin rashin sa'a kuma Mujahid ya kira ni a waya. Ganin na rufe data ya ce ko bacci zaki yi ne na ga kin rufe data. Gashi ni kuma ban gaji da jin muryarki ba. Na ce ni ma haka Mujahid. Muka ci gaba da hira mai daɗi. Amjad nashi ɓangaren yana sauraron ya ga ta turo masa da lambar Munnu. Kawai sai ya ga ta rufe data kuma gashi ta ga saƙon. Ran shi ne ya ɓaci ya fara kiran wayar tata a karo na biyu. Wayar ta ƙi tafiya sai a ce masa busy, ya kira ya kai sau 10 amma busy. Jefar da wayar ya yi kan gado. Jefar da wayar ya kan gadon da yake kwance yana jan wani matsiyacin tsaki tare da mamakin da wa take yin waya tsawon wannan lokacin. Mun fi rabin awa muna hira da Mujahid a waya sannan ya yi min sallama tare da faɗin "My wife, insha Allahu ki yi bacci mai daɗi kuma ki yi mafarki kina gidana da yardar Allah." Cike da kulawa na ce insha Allahu Mujahid, zan kwana ina mana addu'a ni da kai. Sosai ya ji daɗin kalamai na, cike da farin ciki ya kashe wayar. Miƙewa ne ni ma na fita domin wani irin fitsari ne ya ƙulle min mara. Tsakar gidan shiru, Umma ta jima da yin bacci, ina dawowa na tadda baby ta farka tana cilla ƙafafu. Ɗaukar ta ne da sauri don kar ta yi min kuka. Ruwa na fara bata ta sha, ina ƙoƙarin bata madarar na ga ta zura ƙaramin yatsanta a baki tana tsotsa, bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya na sauke na gyara mata kwanciya na kwanta kusa da ita. Bacci ya soma fusgata na ji shigowar kira a wayata. Na manta ban kashe ba, idona a lumshe na ɗauki wayar ina dubawa. Tsaki na ja kamar in kashe wayar sai kuma wata zuciyar ta ce ɗauki ki ji me zai ce miki. Hello, abin da na faɗa kenan kamar mai ciwon baki. Sama-sama na ji shi yana faɗin ke ni kike raina a hankali, na yi miki magana kin share ni kuma na kira wayar kina waya lokaci mai tsayi. Na ce ki turo min lambar Munubiya ko? Kamar wani ubana haka yake min magana da masifa. Cikin sigar ƙuntatawa na ce ni fa duk ka dame ni da wani surutun ka. Ba ni da lambar Munnu, ko ina da ita ma ba zan bayar ba. Ba dai akan ‘yarka kake min wannan hayaniyar ba. To ka sha kuruminka baby Aisha na gurina yanzu ma ta farka daga bacci na bata ruwa ta sha. Ka ci gaba da kira na mayya a kanta, wallahi daɗi nake ji. Maganar da wa nake waya bai dame ka ba. Mutum na son ya yi bacci an bi an wani dame shi. Kashe wayar ne ga baki ɗayanta. Wani irin sanyi na ji cikin zuciyata na mayar masa da martani. Na san yau da ƙyar in zai iya bacci. Ai kuwa sakwato ya da waya a hannu yana kallon abun kamar almara. Baby Aisha na hannun Asma'u, wato duk kauce-kaucensa yarinyar nan sai da ta je ta ɗauko mishi sweetheart ɗinsa. Ya san halin Asma'u farin sani, ba ta munafurci, ya san da gaske take. Shi fa yanzu babu wacce yake jin haushi sai Girani, domin yana ganin ita ce ta ba da fuskar a ɗauko masa ‘yarsa. Da ƙyar bacci ya ɗauke shi yana tunanin maganganun da Asma'u ta danƙara masa. Abin da ya fi tsaya masa a rai shine tunanin da wa take waya. Ya san dai idan da ‘yar uwarta mace take waya ba za su kai kusan awa guda ba. Wata zuciyar ta ce masa ko Mujahid ne. Take ya yardar wa zuciyarsa shi ɗin ne. Cike da tunani da mafarkin sweetheart ɗinsa ya yi bacci. Ko da safe ma da ya tashi babu kuzari a jikinsa. Har abokansa suka gane. Dan ya ce musu baya jin daɗi ne kawai. Yini ya yi a kwance yana kewar gwalangwalantin bebin nashi kuma ya yi alƙawarin ba zai sake kiranta a waya ba balle ta ƙara faɗa mishi magana. Shi fa yanzu neman hanyar da zai yi nisa da ita yake saboda alaƙarsu da Mujahid. Da safe da ƙyar Baby Aisha ta yarda da Umma saboda zan tafi school. Sai karɓar ta ta goya ta ta shige da ita ɗaki domin kar ta ga girmawata. Domin da ta ga zan wuce sai ta fara kuka tana miƙo hannu. Ko da muka haɗu da Munnu a school cewa ta yau kunyar Umma take ji ba za ta iya zuwa ta ɗauki baby ba. Na ce ta bari zan kawo ta insha Allahu. Bayan sallar la'asar na fito tsaf da ni baby na bayan Umma a goye. Ta sauko ta. Ina ƙoƙarin saba ta a kafaɗa Umma ta ce ki goya ta akwai sanyi-sanyi. Hadarin nan da ya zo ne yake feso da sanyi. Towel ɗin na karɓa na goya ta sosai na saki hijab. Kana na yi wa Umma sallama, gidan su Munnu na nufa kai tsaye. Umman su Munnu ta yi farin ciki sosai. Ta karɓi baby ta goya ta a bayanta har sai da ta yi bacci ta tashi sannan ta sauko da ita. Ta ce ya kamata a gwada ba ta abinci fa. Dariya na ce to ta isa cin abinci yanzu ne? Ta ce bari ki gani. Wake ta murza ta sanya mata a baki, ai kuwa baby ta lumshe ido. Mu da Munnu muka riƙa dariya.
Umman su Munnu ta ce yaran yanzu da wayansu ake haifar su. Gashi dai daga laluba mata wake ta lamushe. Haka Umman su Munnu ta yi mata kusan sau 5 sannan ta ƙyale ta ta bata ruwa. Kuma Allah ya taimaka ba ta yi kuka ba. Sai bayan magariba baban su Munnu ya dawo gida. Ya ɗauki baby Aisha ya mata addu'a haɗe da sanya mata albarka. Ya mata addu'a sosai da sosai, kana ya sanya ƙaramin yaron shi ya je kanti ya mata siyayya sosai. Kalolin biskit iri-iri. Umman su Munnu ta yi ta dariya tana faɗin irin wannan siyayyar aka yi wa kishiyata, alhalin ga ni a zaune ba a yi mun ba. Daɗin abin da ya cin abinci ma ni na koya mata. Baban su Munnu ya ce da kin sani baki koya mata ba ai. Mu dai dariya kurum muke musu. Hira muke da Munnu sosai wacce ta ɗauke min hankali na, sai da umman su Munnu ta leƙo ɗakin tana faɗin Asma'u, ko a nan zaki kwana ne? Ga hadiri nan ya haɗo sosai. Agogo na kalla da sauri na ga 9 saura. Na miƙe ina faɗin a'a wallahi yanzu zan tafi. Baby na ɗauko wacce ta daɗe da yin bacci, na goya ta da sauri na zura hijab na fito. Wani baƙin hadiri na gani a gabas, na ce Munnu Allah ya kiyaye ni da dukan ruwa. Ta ce amin dai, amma ni shawara ta ki bari sai gobe kawai ka tafi. Ko kallon ta ban yi ba ne hanyar fita ina sallama da ummansu da ke uwar ɗaki. Ina fitowa titi aka fara wata irin iska mai ƙarfi. Abubuwan hawa sai gudu suke a kan titi, duk yawancin motocin gida ne. Da ƙyar na samu ɗan adaidaita wanda ya rage mutum ɗaya a ciki na shiga. Ai kuwa kamar almara ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Ni da nake gefen ruwan ya fara duka na, kafin ki ce me na jiƙe jakab. Take na shiga da nama saboda bana son bebi ruwan ya dake ta. Nan kuwa ta fara motsi tana ƙananan kuka. Na shiga jijjiga ta ina so ta yi shiru, yarinya kamar wacce ake zuga, ga feshin ruwa sai dukan fuska ta yake. Kamar zan yi kuka na ce don Allah ka yi sauri, bebi na na kuka. Na daidaitan ya ce Hajiya, ai ina ganin fakin ma zan yi saboda ban san iya inda ruwan zai tsaya ba. Domin ƙarfinsa ya yi yawa. Sai ya tsagaita sai mu samu mu tafi. Kafin in ce komai ya tsayar da a daidaita sahun. Na ce na shiga uku ne Asma'u. Na yi da na sanin tahowata, da na haƙura na zauna na kwana gidan su Munnu. Zai fi min. Tausayin bebi nake ji jin yadda take sakin ajiyar zuciya. Tana baya sai kyarmar sanyi jikinta yake yi. Ni da ita duk mun jiƙe. Matan da ke a daidaita na kalla na ga sai hirar suke yi, babu abin da ya dame su. Babu wacce take da goyon yaro ƙarami balle ta yi fargaba. Sai da aka ɗauki minti 30 ana ruwa mai ƙarfi sannan ya tsagaita. Sai wata irin iska. Sanyi ya soma kaɗawa a lokacin na ji bebi ta fara atishawa. Sauko ta ne ina duba jikinta na ga jagab, duk dabarun da na yi mata sai da ta jiƙe. Hatta da gashin kanta. Kuka take sosai, ta yi ƙasa sai sakin atishawa take yi. Hawaye na fara sharewa kana na rungume ta tsam a jikina ina faɗin duk ni ce na jawo miki. Jagab muka shiga gida muna ɗigar ruwa. Umma na gani cikin ruwa ta dinga yi min faɗa, shin ba za ki bari gobe in Allah ya kai mu kya dawo ba? Ko kuwa gidan su Munnu ɗin baƙonki ne? Ko tausayin ƙaramar yarinya ba ki ji ba sai kin je kin kwaso mata mura da tari. Faɗa sosai Umma take min, ni kam hankalina na gurin bebi wacce take ta motsi. Majina har ta fara zirara a hancinta. Kayan jikinta na cire mata da sauri na sanya mata famfas, na sanya mata kayan sanyi masu kauri. Ƙudindine ta nai. Umma ta ce ba ni ita nan mu gani. Miƙa mata ita na yi ina tsaye da jiƙaƙƙun kaya, ban damu da in cire su daga jikina ba. Duk da ni ma hakan take kamar bebi, kwata-kwata ba na son dukan ruwan sama. Shi kenan zazzaɓi da mura zai kama ni. Rob Umma ta dinga murza mata a ƙirjinta da bayan kunnenta da tafin ƙafarta sannan ta goya ta. Ɗakinta na shiga na kwaɓe kayan jikina. Na canja su duka. Sai da na sanya sabbi sannan na dawo rumfar Umma na shafa rob. Na shafa rob ɗin nima a duka jikina. Can ƙuryar ɗakinta na shiga na ƙudindine jikina ina jin shigar zazzaɓi. Sama-sama na ji muryar Umma tana faɗin yarinyar nan zazzaɓi ya kama ta, ga ƙirjinta yana harbawa. Duk da cewa dare bai yi ba sosai ki kira Mujahid a waya ya zo ya kawo mata magani. Duk ke kika jawo mata. Fitowa ne jikina lulluɓe da zanin gadon Umma saboda sanyin da nake ji. Na ce Umma, har da ni za a kawo wa maganin domin ni ma zazzaɓi ya rufe ni wallahi. Umma ta ce ai ke ma kin san kanki, ganganci ne kawai. Handbag ɗina da ke yashi a gefe ina ɗauka ina ƙoƙarin fito da wayar. Na ji duk abin da ke ciki ya jiƙe har wayar. Na ɗauko ina gogewa abinka da babban abu ina kunnawa ta kama. Lambar Mujahid na fara kira, ya ɗauka a natse muka gaisa na faɗa mishi halin da ake ciki. Take ya ce ga shi nan zuwa.
Kashe wayar ne na miƙe har zan shiga ɗaki na da ina leƙen fuskar baby da ke bacci a bayan Umma. Kanta na taɓa da hannuna na ji zafi sosai. Gefen Umma na zauna, zuciyata duk babu daɗi, Jahid kawai nake jira ya zo. Cikin daren Mujahid ya kawo mana magunguna ya faɗa min yadda zan bata. Cikin ikon Allah da na bata maganin zazzaɓin, tsakanin minti 15 zuwa 20 zazzaɓin ya sauka. Sai dai majinar da take zubarwa. Karɓar da ni a gurin Umma na kwantar da ita domin ni ma na sha maganin, bacci mai nauyi nake ji. Ko da safe wayar Mujahid ce ta tashe ni yana tambayar jikin baby. Shi ma Amjad ɗin tun asuba ya kira shi a waya. Ya ɗauka shi ne yake gaya mashi abin da ya faru. Ya faɗa masa amma jikin da sauƙi. Amjad ya shiga mamaki sosai, ya kira wayar Mujahid ɗin ne a matsayinsa na makusancin Asma'u ya sanya ta ta maida mishi baby gida kafin ya dawo, domin shi ya yi alƙawarin ba zai ƙara kiranta a waya ba. Kawai ya ji yana masa bayanin cewa ba ta da lafiya. Shiru kawai yana sauraron Mujahid, shi ku ya ci gaba da cewa haka ne. Dama idan ruwan sama ya daki ƙananan yara za su yi ta fuskantar wannan matsala kafin jikinsu ya yi ƙwari. Gobe insha Allahu nake so a auna ta sosai saboda ina gudun pneumonia, ganin yadda take jan numfashi da ƙyar. Take ya fahimci inda maganar ta dosa, wato ruwan sama ne ya doki sweetheart ɗin shi. Babu walwala a tare da shi ya ce, Mujahid, idan na fahimci maganar kana so ka ce min ruwan sama ya taɓa min lafiyar baby Aisha ko? Mujahid ya ce, i mana, ai na ɗauka ka sani. Kai ma maganar za ka yi min. A kaurare ya ce, ina so in ce da kai ka sanya Asma'u ta maida min yarinya gida. Saboda kan ƙara jin wani mummunan labari daga bakinka. Asma'u ta je ta ɗauko min yarinya ba tare da yadda ta ba. Shi ne dalilin kiranka da na maka. Gaskiya magana Mujahid, dan dai kai ne ina ganin girmanka a idona. Amma da sai na ɗauki mataki kan Asma'u, tunda abin da ta shirya min kenan. Kan wane dalili za ta fita da ƙaramar yarinya ruwa ya dake ta? Ka ga irin sakacin da nake faɗa maka ko? Ita bata riƙe kanta ba, ta ya za ta iya riƙe wani? Ya ƙarashe maganar tasa a zafafe. Mujahid ya ce gaskiya bata kyauta ba. Ganin bata gaya min ba amma ka yi haƙuri. Ganin bata gaya maka ba amma ka yi haƙuri don Allah, komai ka gani tsautsayi ne, amma tabbas bata kyauta ba. Cike da takaici ya ce yau kwana 2 rabona da in ji muryar sweetheart. Na yi kewarta. Jiya babu yanda ban yi da yarinyar nan ba ta bani mu yi hira da ita amma ta kashe min waya. Ni da yarinyata. Mujahid ya yi murmushi tare da faɗin sai ka ce wanda za ka yi hira da babban mutum, ka kwantar da hankalinka, za ka dawo ka ga sweetheart ɗinka cikin ƙoshin lafiya. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce insha Allah ƙarshen watan nan zan dawo. Zan je umara. Mujahid ya ce alhamdulillah, kai mana addu'ar zaman lafiya ni da Asma'u da samun zuri'a mai kyau. Ka san ƙarshen watan nan aka sanya ɗaurin aurenmu. Amjad ya ji wani irin faɗuwar gaba ta rikito masa. Zancen ya zo mishi a bazata. Ya ce Mujahid, yaushe aka sanya rana babu labari? Mujahid ya ce wallahi my friend, abin ya zo a bazata kuma a ƙurarren lokaci, don har yanzu hankalina ba a kwance yake ba. Dalili momi na ba ta ƙaunar aurenmu da Asma'u, shine nake cikin wani hali. Shaf na manta ban faɗa maka ba. Cikin dakiya da ƙoƙarin danna damuwa ya ce na taya ka murna aboki, amma ina baka shawara cewa ka bi umarnin iyaye domin neman albarkarsu. Ina ganin tunda momi ta ce ba ta so ka yi haƙuri mana ka bari. Mujahid ya ce wallahi na yi ƙoƙarin hakan na kasa. Ina yi wa Asma'u wani irin so wanda na kasa gane irin shi. Ka taya ni da addu'ar neman zaɓin Allah. Girgiza kansa yana jin wani irin ɗaci cikin zuciyarsa. Ya ce insha Allahu zan sanya ka a addu'a. Mujahid ya ce na gode aboki. Amjad ya murmushi tare da faɗin ka kula min da baby please, kuma ka sanya ta ta maida ta gurin granny yau yau ɗin nan. Ina son mu yi hira da ita please. Mujahid dariya kawai yake masa. Suka yi sallama ya kashe wayar. Washe gari babu laifi zazzaɓin ya sauka daga kaina, sai baby ce take fama sosai. Mujahid da ya zo kafin ya tafi gurin aiki ya faɗa min duk yanda suka yi da Amjad ɗin. Na dinga mamakin rashin kawaici irin nashi. Na ce insha Allahu Mujahid, ko baka faɗa ba yau ɗin nan zan maida masa yarinyar shi gida. Na gaji da wannan gorin wallahi. Mujahid ya ce baki fahimce shi ba ne. Shi ma yana da tasa manufar shi ya sa. Na ce Mujahid, dan dai abokinka ne kake kare shi. Dariya ya mun tare da faɗin ya jikin baby ɗin? Na ce da sauƙi kam, hancinta ya daina yoyo sai dai zazzaɓin. Ya ce shi ma zai sauka insha Allahu.
Godiya ne masa, shi kuma ya tafi tare da jaddada min in maida baby gida. Na ce insha Allahu. Ko da na faɗa wa Umma abin da mahaifin yarinyar ya ce, sai ta ce ai kuwa ba za a maida ita gida tana cikin wannan yanayin ba. Sam ba za a fita da ita ba ko ina ba, kasancewar akwai sanyi a gari har yanzu kuma da akwai sauran hadiri. Shiru kawai na ina jiran abin da zai biyo baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. A sha ruwa lafiya.